Mallam, da farko muna so mu san menene sunanka?
Sunana Ibrahim Abubakar.
To gashi nan wata mata ta kawo ka ofishin kare haƙƙin ɗan adam inda take zargin cewa ka ɓata mijinsu suna, kana so ka haɗa ta da mijinta, ka kira ta ta waya kuma ta yi recording, ka ce tsohon matarka da ka saki kuma mijinta kai direban gidansu ne, kana ɗaukar su kai direban su, kuma ka ce musu mijin suna hudda da matar da ka saki, asali yana ɗaukar ta ma da mota, an baka labari kuma har aurenta ma zai, ka samu labari kana faɗa mata. Me ya gaskiya al'amari?
To gaskiya al'amari, alhamdulillah, na yi daɗin tambayar nan. Akwai abokina wani bai Yahaya, ya sha yi mun magana cewa wani zai yi aure wani villager. Mun ce mai to Allah ya taimaka, amma na san ba zai aure ba tare da ya san da ni ba. Na ɗaya. Na biyu sake zuwa ya ce man zai auri mata, ya ce doguwa yake so, matan shi guntaye ne, yana so ya samu dogon mata ya aura. Ni ce mai ban san irin maganganun na wani rabu da gida suke samu na da shi da wani rabu kowane kullum sai ya sun same ni gida. To shi da mu magana da ƙarshe sai da ana ce man Honorable Lurwanu Villager angon Shamsiya. Kaga it means maganganun da ya kai man sai ga abun ya waɗo kai. To wannan ta wuce sai na ƙyale. Na biyu sai na je gidan Alhaji Sani dan na dawo, ina dawo sai na samu shi honorable nan shago zaune, ina ganin sai tashi, yana tashi sai ya zaune. Ce honorable a nace laya lau, yake ni honorable ne shi ma honorable mu ga gaisa, muna gaisa sai ce ya aiki ya gidan, ce dan bani sai ce man to ya ake ciki, sai ce mai to gashi na zo kame ayi sallah, sai ce mutum ne ko tana kira na haka ga miss call nan, ya gwada miss call ja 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 miss call, na ce na gani amma ba ni son maganar nan. Ya ce ma muna nan sai ga kira, ta kira shi kama ayi la'asar, da ta kira shi ya ce ga tana ma tana kiran, ce to ka ɗauka mana, ya ce a irin su ba a ɗauka waya sai dai ta yanke ya ɗauka. Ni ce to Allah ya taimaka. Mun ka zauna ana ta dai hirar da gani sai shi muna magana ba mata ta ba. Daga can kuma sai ya sake mun ka tara sallah, muna sallah sai ta kama kira ne, ta kama kira ne, muna gama sallah sai ta taɓa ne gwada mu, sai ce mai to alhamdulillah, sai ce to bari ya ɗauka, ya ce uwar gidata, uwar gidata, ya ce na zuwa gaggaisa da sauransu, sai ce ai mutumin ya yi aure har na je gida ne na same shi, ya yi aure na same shi har na ga ƴan ɗayan mu sun yi dubul dubul lahiya lau, ban sani kiwon shi ne ko kiwon Alhaji Sani, sai ta ce tana ganin kiwon Alhaji Sani ne, ya ce to alhamdulillah.
To yanzu kai mutane da sun ka baka labari, baka tunanin mutane suna iya bada labarin ƙarya don su haɗa ka da shi ne dama? Baka yi wannan tunani ba?
Suna iya.
To me yasa ka je ka tari mata ta uwar gida ne ka bata labari, bayan ka bata labari bata ɗauki wani mataki ba, kuma ka kira ita ta biyu ɗin kuma ka bata labari, wanda shi yasa ta yi rikodin ɗinka ta faɗa ma shi ainihin mijin nasu?
Yawa, to alhamdulillah, alhamdulillah. Ka dai ji wannan na da baya da ni. To na biyu, na uku, na ƙarshe wanda ya jawo wannan hitina, ya canza mota, ya kira ni yana son gani na. Ni ce mai ina locus, ya ce zai cin wani locus. Daga nan locus ni dawo wurin titin Balaman da wurin Honorable Zubairu Tela, zan duba mai yare yadi, ya kawo ya duka Kano, zan duba mai yare yadi. Ya kira ni ya ce in same label label shi ma wurin Ɗahiru Tela. Na ce to ga nan zuwa, ban ƙara duba yadi ba, sai ce ma in ma jira shi wurin tela, ga nan zuwa Honorable Zubairu. Na ce to sai ka zo. Yana zuwa sai na sa mota ce Honda ya canza. Yana zuwa ya faka mota ya to mun ka taɓe mun ka daddara mun ka shiga shago mun ka yi to ya ce ma honorable ga motar in canza. Na ce alhamdulillah. Ni zo ni buɗe boot, ni buɗe jikin mota, ni wurin bonnet duk ina duba. To ita kuma Rashida hankalinta na garan tana honorable kaga Shamsiya ta yi kilin ta yi kaza, sai na ƙyale.
To yanzu gashi ita ainihin an kira shi, matan nashi sun zo sun shigar da koke, an kira shi, an kira ainihin ita tsohon matar taka wadda yake ka riga ka sake ta kuma ba aure tsakaninku kuma har ta cika idda, yanzu magana wani aure ta kai. An kira ta ta ce babu wani abu tsakaninta da shi, kuma ita ma ta ce kana mata zargi na wasu mutum uku cewa tana tare da shi bayan baka aurenta, ita ma tana da allegation kanka. To me ya kawo wannan zargin da aka yi mata na wasu mutane bayan shi?
Wannan ni ba gaskiya ba ne.
To yanzu gashi an je wurin
Ba ni da zargi tsakanina da matar da na saki, ba matata bace wanda wani hurumi da ita ba ta da hurumi da ni.
To yanzu gashi an je wurin 'yan sanda an tsare ka, ka kwana wajen, yanzu gashi an soka wanda ya kana apology letter. Wani tabbaci za ka ba su wannan mutane da ka haɗa makirci tsakanin wani da wani don wani ya gani ya kasa yi, ko kuma wace nadama za ka yi da kuma roƙon ahuwa ga shi wanda kai malahi ɓangaren mata ne da shi da kuma ainihin ita tsohon matarka da ka saki, wace irin neman ahuwa ko ban haƙuri za ka yi musu Na su yahi ma abin da kai, ba za a sake yin haka ba.
To shi wancan zan ɗan yadda magana kaɗan wadda kaɗan tsaye da ni na cewa ta ce man Shamsiya ga halin ta yi ƙiba, ta yi kaza, ka gane ko? Na ce ba ni son maganar nan. Ta yi man na ɗaya, ta yi man na biyu, na uku, sai ce to ai ba matsala ba ne, tunda an ce honorable zai aure ta bayan sallah ma za su yi aure, to ai dole ki yi kamfe zuwa gare ta dan ta yi wannan. To wannan kalma ce ta samu rudani wanda ya sa ta je ta san da ya kwata kuma gida ma wurin zuwa na ne, gidana wurin zuwa na ne, gidana wurin zuwa ne. Kuma ko yanzu haka, ko shekaran jiya sai da ya ja mota ga haƙo gidana ya baka. Ko yoshi yana zuwa gida, ni ma ina zuwa gida.
Wani tabbaci za ka ba mutane don mai hali irin wanga ya bari na cewa na ba su haƙuri da ganin cewa ga jita-jita ne ka ji ba ka da tabbaci?
To yanzu
Ko da ma tabbaci ne, ai ba matarka bace, ka sake ta kusan saki.
Yawwa.
Babu aure tsakanin.
Kana ni da ake ganin cewa kamar na saki mata ina bibiyar ta, wallahi ni ban bibiyar ta. Ni bibiya ba ni bibiyar ta. Na yi farin ciki in ga matar da ni saka ta aure, in ba ganin ta ga hanya yanda ni ma Allah ya sa ni ne aure. To ni ma ban fata in ganta ba ta yi aure ba. Ban ki wallahi yau tana cika idda yau ta yi aure ba.
Wani roƙo za ka yi musu don su yahe?
Ina musu fata alheri, abin da ni musu da wanda sun kai masu su yahe man, ni kuma in yahe musu.
Ainihin ba su sun kai musu laifi.
To Ni ga bisa laihin da ni musu, tunda ni an ka tambaya, su yi hankuri ga abin da ya faru, sheri ne na shedan da miyagun mutane ya faru, kuma na su yi hankuri.
Abun da an kai baka gani ba, labari ne kawai aka ba, kuma labarin ya zama na banza.
Labari ne zan na banza, kuma ni zo wanda ni gani zahiri da wanda ya ga man da shi honorable nashi da na ita Rashida. To ni wanda ni kaga shi ya muni wanda ni aka kawo ƙara har ta shaye kowa da kowa.
Kana roƙon dukan su yahe maki.
Wansu da su yahe shi.
To ya daidai.
A malam, faɗa mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ciyaman, ga wanga bawan Allah wanda ake ƙara, an kawo shi a nan ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara. Shin ko me za ku cewa akan abin da ake ƙara ta a kai?
So nan wata matsala ce yar karama, ko kuma in ce babba. Dama shedan shi ke haddasa fitina kowace iri, kuma akwai shedan wanda ba a gani, akwai shedan na mutane wanda ake gani. Duk mai biye mutane ƙananan maganganu to zai cimma da ya sani, saboda mutane ba su buƙata a zanna lahiya. Abun alheri guda 100 in an ka faɗe shi ba a ji ne, amma sharri guda an ka faɗi sai ya bi duniya. Wa iyazu billah, Allah ya tsare mu da wannan miyagun shedanu. Wannan mata dai ya sake ta, babu aure tsakaninsu, kuma ta yi idda tuntuni, wanda yake wasu mutane suka iza shi cewa wai uban gidansa wanda yake matuki gidan shi yana tare da wannan mata, wanda yake asali an bincika ba gaskiya ba ne. Kuma ta zo ta ce yana zarginta da wasu mutane guda biyu wanda ba matar shi bace, ba ta ƙarƙashin ikon shi, ba idda abba cika balle ya bibiye ta. Ni na ganin haka bai dace ba. Kuma ubangidan ya zo, makin ya ji an haɗa mai, makin ya tunkari ubangidan, sai wani shaidan ya ƙara shiga, sai tara mata ta yi guda ya sanar da ita. Bayan ya tare ta bata faɗa mai gidan ba, kana ya kira guda, kuma ita guda ta yi recording, suna gan magana ta kunna mai gidan recording, ta gwada mai gidan, ta ce kuma ƙara za ta yi don neman haƙƙi, don ya yi haka ne don ya ruguza gidan, ya ruguza aurensu, ya ruguza alaƙar su, saboda ka za ta nemi haƙƙinsu. An zo an bincika, abun ya je wurin 'yan sanda. End of the day dai mutane sun taru da wasu yannansa masu mutunci, an roƙi honorable, ya ce ya yahe, amma bai da aminci da abin maganar nan haka. Shi da ya faɗi maganar nan to hito hili ya bayyanar da kai cewa wannan ba gaskiya ba ne, don yana bibiyan majalisa majalisa yana faɗi wannan maganganu. Duk wata majalisar da sun kalli wanga bidiyon su gane cewa lalle maganar da ya faɗa musu dama ba gaskiya ba ce ya zo faɗa musu, kuma ko da zai sake zuwa wata majalisa ya faɗi, yin haka zai sa ba zai fara ba. So bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mu zama masu yin gaskiya, masu yin amana, masu mutunci. Duk mutumin da ya ja mu ya sa ƙarƙashin shi, to mu kare mutuncinsa. Kuma dukkan masu neman mu suna neman mu ta namba 081 32 49 4755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen duniya suke bibiyar shirarukan mu, suna ba mu gudunmuwa a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri.